Ka gani har zan yi ƙwalla.
Allah sarki, ya kike ji? Ya taimake ki ne sosai ko kuma? Ɗan kawo mana tissue. Na'am. Ganin yadda kika shiga emotional ne yasa nake da interest akan sa. Kin san abin da yasa muke fito da wannan question din shine a kamar mai da alkhairi akan alkhairi. Akwai mutanen da ake ganin su ga su dai su ne a physical, amma akwai wasu mutane kuma da suka zama musu kamar flogi.
Sosai.
Wa'annan mutanen boyayyu ne, kuma wani na gefe ma yana zagin su, yana ganin kamar ba su da wani alfanu a cikin al'umma.
Gaskiya kam sosai.
Wanda kuma maybe sanadiyyar jajircewarsa ya sa yau duk resunan nan da kika kafa suka kafu misali, kuma har yanzu ya zama na a ƙarƙashin ki aka samu ma'aikata da dama suke cin abinci. Menene abin da Alhaji Munzali yayi wanda kike tunanin har ya kai ki kika shiga so emotional?
Ta dalilin shi na fara kawo kaya a container. Sabida as little as am I, ka gane, a baka support ɗin da za a baka tun shekara nawa, a baka miliyan 50 ka juya, kaga ai an yi supporting ɗinka. Mutane su gani, ka samu wannan kuɗi, ka zo a lissafi ka mayar da wannan kuɗi. A zo mutum his willing ya ƙara maka wani kuɗin, kuma ko da ta kakare bai da wai zummar wai ya gaya maka yaya kan abu yake. Sannan akwai abin da ya ƙara mini, akwai wurin da aka ba mu notice mu tashi, filin parking. Shine shagona na filin parking. Na riga na yi spending kuɗi kenan, na kashe like lokacin miliyan 10 shi ma da kuɗin takalmi ɗin a lokacin. Sai aka zo na tara kuɗi na, na siya wasu shaguna a wurin ginin Gandujan miliyan 100 lokacin. Aka zo sai aka ce sai dai na tashi, kuma shagon da aka bani ba wurin da nake bane ba. Haka nan bawan Allah nan shi ya cika wannan kuɗi na wannan shagon. Cikon da ya yi sai da ya cikon miliyan 80. Kuma za ka gani ba wai shi za ka gani zai taimake mu, ba wai yana tunanin a'a mu biya shi kuɗi ba ne ba. Sai sanda Allah ya muka samu faragar ka je ka biya.
Biyan.
Ka gane? So kaga ko wannan shine plugin ka a rayuwa.
Masha Allah.
So FMK shine kawai FMK. Shi yasa zaka ga nake ma alfaharin na ce business ina babu banki. To shine bankin.
Tunda dai kina biya, in an karɓa za a yi abin da za a yi, za a biya insha Allah, alhamdulillah.
Shine sosai, tunda ina biya sosai kuwa. So shine a lokacin ya zama mana bankin, alhamdulillah.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ni ma yau dai na shigo FMK, ni ma zan ce FMK duniya ce. Masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yau za mu tattauna da Hajiya Farida Musa Kalla, inda za mu ji a lot of abubuwa a cikin abin da yake ya shafi rayuwarta da kuma yadda take gudanar da kasuwancinta da kuma yadda za ta ƙarfafa wa mata musamman waɗanda suke fama da matsaloli a cikin kasuwanci, za ta ƙara ƙarfafa musu gwiwa da kuma za ta ba mu sirrin FMK.
Masha Allah.
Yadda FMK take kula da kwastomominta da yadda suke jajircewa su tabbatar da cewa sun kawo kaya masu kyau da kuma yadda suke hulɗa da kwastomominsu insha Allah. Hajiya, muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Muna amsawa, alhamdulillah, sannunku da zuwa.
To masha Allah.
Mun gode ƙwarai da wannan.
Da farko masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarki da yadda aka fara gwagwarmaya har aka kawo matakin da ake a halin yanzu.
To masha Allah, gaskiya takaitaccen tarihin rayuwata zan ce sunana Farida Musa Kalla kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Sannan an haife ni a Kano, na yi makaranta secondary, primary duka a Kano, na yi university ma a Kano.
Na'am.
Kafin na fara ina diploma ne aure, banking and finance, sannan kuma ina da aure duka na yi degree program ɗina, na haihu ma, ko da na gama degree program ɗina na haihu haihuwa ta uku.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
So sai business ni gaskiya ba shine intention ɗina a rayuwa ba. Along the line, sabida mijina da na aura, kuma kaga na yi aure at young age, ina shekara 18, tunda na ce maka kafin na fara ma university ne na yi auren, ina gama secondary school.
Na'am.
So like sati 2 da fara diploma da na yi, na yi aure. Kaga 18 years kenan. So daga haka nan zaka ga duk wani abu, mace baka da wayo sai abin da mijinka ya gaya maka. So like shi mijina ɗan kasuwa ne. Ko da na fara ina da ambition ɗin karatu, ba wai kawai na tsaya ba ne ba iyaka gwagwarmaya ta kawai na gama secondary school. So da ya realizing haka nan, ba yadda ya iya, dole ya bari na ci gaba da karatu na. So amma wannan ambition ɗin nawa na yi karatu ne kuma na yi aiki. Shine abin nan ɗina. So zaka gani along the line yana ta ɗan nuna mini, ai idan kin yi karatun ba dole sai kin yi aiki ba, za ki iya fa business. Sai na nuna mishi a'a, ni fa aikin nan. Kuma idan lokacin idan yayi tafiya ko muka yi tafiya, idan yayi tafiya ne ma lokacin, tunda ba da ni ma zan ce maka muka fara tafiyan ba.
Na'am.
Idan yayi tafiyan, yan kuɗi na haka nan zai siyo mini abin tsarabata, ni nawa daban. To idan aka siyo, saboda idan ya je shagon sai mun video ne selecting. Kuma like ni ina da son fashion abu.
Sai akwai so da ƙauna dai sosai.
Ina da son fashion abu gaskiya.
Na'am.
Duk abin da zan saka tun kafin na yi aure, zaka gani kowa yana so. Za a yi ta a waye miki wannan, waye miki wannan ɗinkin, a ina kika siya wannan? So yawan wannan tambayar sai nake tunani, a'a, to me yasa haka daban? Ko selection ɗina ne. So idan ya je shi ma kafin ya siya min abu har ya gane, idan shi akan kanshi ya siya min abu ba na iya amfani da shi, sai na ga bai min ba. So idan ni zan zaɓa, zaka ga zan yi amfani da abuna shi nake so. So har ya gane ba zai iya siyan min abu ba, sai ya ce to da na siyo miki a yi asara baki amfani da shi ba, kawai gwamma ki selecting ɗin. Sai ka ga ya je ya yi spending time ɗin shi na selecting abuna a shop ɗin da nake so da video call da komai. So yanayin haka nan ina da ɗan kuɗi na kuma lokacin kamar bai 30,000 ba, ina ɗan siyan sarƙa da ɗan kunne na sa a jakata. Na tafi makaranta da shi. Yan friends ina watakila irin yan siraran mayafin nan ne talhab guda biyu, guda uku, shi ma irin wanda nake da shi ina da shi. So haka yana tafiya, sai ce to da Allah siyo min guda kaza, zan siyar zan baka kuɗin. So ɗan little abun lokacin exchange rate is good, sai a ɗan ƙaro mini little a kai. Da ka ce min nawa yana da kyau, sai na ce okay, gashi akwai. So haka na haka na sai ka gani na ɗan siyar da kayana. Amma lokacin ba wai ma intention na ma tara kuɗin ba ne ba, kawai dai maganin dai tambaya, yawan tambaya. Saboda most of the time wani lokacin idan ina kunyar ƙawata zan ce kawai ɗauki. Ina ga har kyautar ɗan kunnen gwal na taɓa yi saboda an ce min yana da kyau kafin na yi aure. So like duk abin da ɗin kuma zan ce maka na taso cikin gata.
Masha Allah.
Na taso cikin gata, duka mahaifina da mahaifiyata kowanne. To amma alhamdulillah, ka san iyayenmu focus ɗinsu a ko da yaushe akan maza ne, ba mu mata ba.
Na'am.
Sabida su maza kamar su ne masu business, su ne ake gani kamar su ne, ita mace da an yi mata aure tana ƙarƙashin miji. So ina gaya maka a irin haka nan a ce min abu yana da kyau, na bayar da ɗan kunnen gwal ɗina ya fi so uku ma zan ce maka. So ganin wannan sai na ce to ya zan dinga idan na zo mama mu taitai mun faɗa, yanzu ke ba abin da zaki tara ba abin da zaki. Kuma ni kawai ina da son friends ina duka wanda zaka gani muna tare, duk abin da kake so zan yi maka. Duk komai muna zaune lafiya kalau, ni ba mai hayaniya bacci ba.
Masha Allah.
So a haka na sai nake tunanin bari na ƙara da yanayin in ka ce yana so to ina da shi. Shi yasa shine mafarin introducing na ɗan siya guda biyu uku ina tare da shi, da ka ce sai na ce a'a, akwai ai na siyarwa. So haka nan sai na ɗan dinga introducing. A'a, ina gama BSc, na zo ina service, ina fara service ɗin nan sai mai gidan nawa sai yake cewa ai business ɗin nan kamata yake dinga yin shi in a big way. Sai na ce ta ya zan yi in a big way? Ai zai iya karɓuwa. Na ce a'a, ni ba wani business da zai iya karɓuwa. Kuma sannan na yi maka missing, ina level 2, mahaifiyata ta bani 600,000 na siya mota. Sai mai gidana bai yadda ba, sai aka ajiye wannan kuɗin kusan shekara 2 suna ajiye. Sai wannan ɗan little kuɗin, wannan kuɗin sai ya zama min kamar kuɗin cizo, sai nake ganin su kamar su ne rayuwata. Wani abun any pinch ba zai taɓa samun kuɗin nan ba. Like Suna wurin shi ajiya.
Suna hannunki ko suna gurin shi? Amma dai idon ki yana kai.
Amma idona yana kai. Har idan ma zai siya wani abu ya ce wannan kuɗin naki ba a siya mota ba ko a siya miki yar ko alewa, saboda shi kayayyakin provision yake. Sai na ce to a siya. Idan aka samu riba sai ya zo sai ya ce min to ga riba ki, lokacin yar 70,000, 60,000, lokacin sai na yi sabgar gabana da ita.
Na kashe. To amma fa ita uwa kuɗi fa ba za a taɓa ba. Dan akwai, there was a time da na tashi ina da son zan yi wani abu, ya ce shi bai da kuɗin da zai min wani abun, ba ga kuɗin ki nan ba. Na ce wallahi wannan kuɗi ba na taɓawa ba ne, kai za ka yi mini. Haka nan muka yi ta yi, sai da na ce ina son wani babban abu, sai ya ce shi baya shi da shi, amma ga wannan kuɗin nawa. Ni kuma na ki, ban taɓa yadda na taɓa wannan kuɗin ba, saboda su kuɗin shi yasa na ce maka suka zama mun kuɗin cizo, saboda ba na son abin da zai taɓa su kuɗin, sai ya zama mun kamar wata rayuwa ta. So shine ina gama abin nan ɗin service ɗin nan, ina cikin service ɗin ne ai sai introducing mini wannan kuɗin naki da suke ta aji, a ɗauko ki fara saran kaya in a big way, sai ki dinga siyarwa. Na ce ina, ni sam wannan kuɗi fa ba za a taɓa su ba. Ya ce ba abin da kuɗin ki zai samu. Sai min alkawari a lokacin idan wani abin ya same su, shi ya yadda zai biya. So ta haka nan ya iya convincing ɗina.
So sai da ma ya yadda.
Sai da ya yadda tukunna, ta haka nan zai biya. Ya ce ki ɗauko kuɗin nan ki business da su, kin gani aikin nan kin san ba aiki nake so ba, ba yadda na iya, amma dai ki ɗauko kuɗin nan, idan wani abin ya same su zan ta guiding ɗinki akan ga yadda zaki, ga yadda zaki. Idan wani abun ya samu kuɗin nan, ni na yadda zan biya. Na ce ka yadda, ka yadda. Shikenan sai na fara siyo kaya da wannan kuɗi. Kaga ina da abin da yasa nake cewa da 30,000 ɗin initially, kaga ai fara business ina akan wancan initial kuɗin ne. Wannan shi 600,000 along the way ne na samu additional sai na ƙara. So kaga ina da experience na wancan kuɗi da nake sawa, na siya kaɗan na sa a jaka. So along the way wannan kuɗin sai na ƙara a kai, hakanan sai na ɗora shi a kai, muka zo muka siya kaya in bulk a lokacin shekara nawa, like 2010 kenan, lokacin da na ƙara 600,000 ɗin nan. Da na ƙara kuma kayan da yawa, ko da na siyo ma kaya a lokacin a falo na ne, ban da space ɗin da zan saka. So a falo na haka kamar nan gurin, haka nan na yi arranging kaya, na ture kujera, na kakkasa kaya. Lokacin babu Instagram, Facebook ne kaɗai zan iya ce maka social media wurin da ake siyar da kayayyaki. Sai na yi posting a social media ɗin, a Facebook ɗin. Idan na yi posting ta nan ne zan samu wanda zai siya, na tura a tasha ko na tashi ma da kaina na je tasha.
Tun 2010.
Tun 2010 a wannan aka fara wannan, amma before it nake yan small small way. So a haka nan sai na yi posting, sai na samu, ina ga har yanzu zan iya lissafa maka first time customers ɗin nan nawa da suke siya a social media. Muka saba da su, na tura musu ko kuma na tashi da kaina na je tasha na bayar, a tura Abuja, a tura Minna, a tura Zamfara, Sokoto, duk haka nan ba inda ba a samu. Amma tallan nan fa ta Facebook ɗin nan, nan ne abin ya ƙara bunƙasa, sabida a lokacin family and friends idan za su siyan min kayan bashi ne.
Masha Allah.
To kuma shi a yadda ya sa ni mai gidan nawa ya hana ni na ba da bashi, ya tsaya kawai na sticking akan social media ɗin. Kuma sannan sai ya sa ni akan lallai na dinga saka profit ɗin little, sabida mutane wannan little profit ɗin ne shi zai saka a'a ai ina da best price. Kuma sannan ina nuna musu cewa ga kayan nan fa a falo na live. So kaga zan ce maka tun 2010 na fara wannan content da nake yi har yanzu. So wannan content da nake yi har yanzu, zan iya ce maka tun farkon business ina.
Masha Allah.
So kamar abu ne na san thoroughly yaya kan zan yi abin nan, yaya zan yi wannan, a'a ya zan yi taking attention na wannan media, ya zan yi taking attention na wannan media. So alhamdulillahi shine har yanzu ina baka labari, daga falo na kaya suka zo suka yi wa falo na kaɗan, saboda shi a ƙasa ne muke jerawa. Na zo na koma gareji na, daga garejin gidan aka cire ma aka yi shelf irin kanta haka sosai, aka yi ta a garejin gidana. Muka daina parking mota, mota ta fita daga garejin ta koma waje kawai ake parking ɗinta.
Har shi ma ya haƙura da ajiye motarsa.
Har shi ma ya haƙura, ai ya yi backing ɗina ne na gaske sosai.
Masha Allah. A'a, zan zo kansa ai, ina tattara wasu 'yan bayanai na ai.
Har shi ma ya haƙura akan haka nan muka zo parking, aka koma parking mota a waje, shelf ɗin kanta aka jera sosai. Gareji ma ya zo ya fara yi min kaɗan. Amma me yasa gareji ya fara yi min kaɗan? Kuma ina so na nuna ma masu kallon mu, a business ba za ka ce wai ka tsaya a abu guda ɗaya ba. Duk inda ka samu problem, so za ka yi ƙoƙari kai solving problem ɗinka. Abin da ya sa na ce gareji ya yi min kaɗan, along the line sai na ga Idan na kawo kaya a lokacin, saboda idan zaka kawo kayan ka kai kadai, ba mai irin shi. Tun a lokacin, zan ce maka 2011 kenan zuwa 2010, 2011, za a kawo maka shi ne quantity, za a ce ga MOQ din, wannan quantity din sai ka yi reaching din shi. So idan za ka yi reaching din shi, kai kadai ne kake da shi, kaga kai kake da control over it. So sai na ga idan na kawo wannan kayan, kayan nan suna yi mini yawa, tunda dai kawai a cikin gida nake, ba a kasuwa nake ba, suna yi min yawa a ce na iya siyar da kayan nan a cikin gidana ni ni kadai. Sai na ga menene zai sa ne solving wannan problem din idan na kawo kayana na dinga siyar da shi. Kuma sannan shi customer a ko da yaushe yana so ko da yaushe ya dinga ganin sabon kaya. So idan na tsaya sai a cikin gida sanda na siyar, to zai kama min shekara shekara kenan kafin na dinga kawo sabon kaya. So a haka nan sai na ga to me way out ɗin? Kawai sai na fara tunani, okay, way out yanzu ya kama kenan na girmi garejin gidana, dole na fito kasuwa ne gwagwarmaya.
Masha Allah.
Shine first abin da kawai tunanin da ya fara zuwa mini. So duk mataki a kasuwa zaka gani kowa da irin matakin da zai iya dinga solving problem ɗin shi. Yanzu problem ina a yanzu, ka gane, yanzu kamar na fito social media yanzu da nake wannan, duk da kuka ƙara ganewa nake wannan abubuwa, zai iya yiwuwa ni wannan shine solution ɗina a yanzu. Zaka ga nan da shekara ɗaya ko shekara 2 zai nuna na yi passing wannan stage ɗin, na tafi kuma wani.
Stage ɗin. An tafi wani wurin.
So ita kasuwa ta haka nan nake tun da na fara. Zaka ga stage by stage nake. Daga wannan zan yi passing wannan, sai kuma na ɗauki wancan stage ɗin, saboda ni ko da yaushe ina son solving problem ɗin da ke gabana ne, kuma yaya zan yi solving.
Sannan kuma kina son ki reaching target ɗinki.
Kina son na yi reaching target sosai ko da yaushe. Sosai kawai tunanin da ya zo min kuma fully 100% shine dole sai dai na fito kasuwa. Na fito kasuwa, ta ya zan fito kasuwa na samu wanda suke siyar da wannan kayan in bulk, kuma sannan su gane? Kuma sannan abin da ya ƙara drawing attention ɗina, idan na yi posting kayan, ana zuwa kasuwa neman kayan. Ka gani, problems biyu zan yi solving. Sai a zo a bazama, da ƙyar ake iya nuna musu a ce ai wannan matar ba a kasuwa take ba, ku tafi can Gwammaja gidanta yake, ku je Gwammaja ku je ku duba kayan. So sai ka ga mutum ya sha wahala, saboda a Kano an riga an saba da history din, kawai da kaga kaya ba abin da ba za ka samu ba a kasuwa, ka zo kasuwa. Sai ai ta nuna musu 'yan kasuwa, da Allah wannan hoton nake nema, a'a ai wannan ba za ki same shi ba, ba za ki same shi ba. Sai da ƙyar za a samu wanda zai gaya musu information ɗin da ai wannan order wata mata ce.
Kenan kamar kayanki na da bambanci da kayayyakin da suke kasuwa.
Eh, gaskiya majority of kayana na da bambanci da kayayyakin da suke kasuwa. Kuma ba kowane kaya ma nake iya siyarwa a kasuwar ba. Ko da a ce ka kawo kayan. Sabida number one, ni ka gani na yi ƙarfi a social media, duk abin da zan siyar online, internet selling. So ina son na siyar da abin da yake da highest quality, da idan ka siya wannan abin ne dole sai ya dawo da kai. So idan na duba abu na ga ina da tangarɗa da shi, ba zan ƙara ba, ko da a ce kuwa na yi mistake in na siyar da shi, ba zan ƙara ba. So ina da ƙoƙarin wannan tantancewar, sannan kuma ina da ƙoƙarin ni akan kaina dole sai quality kaya zan kawo. Me customers ɗina suke so, dukka masu kallon mu idan sun san kayan FMK suna amfani da shi, su shaida ne za su ce quality shine sunan mu. Zan ce maka number one a quality, ba mu da na biyu.
Masha Allah. Masha Allah.
Sosai. So duk sabida wannan ne za ka gani. So idan ba haka nan ba, ba za ka fice kai zarra akan wannan ba, kuma har mutum ya gani zai sha wahala a neman ka a haka nan. Daga nan dole ina baka labarin wancan, dole there is need for me na fito kasuwa. Shine fitowa ta ta farko, na samu shagona na IBB, na biya haya a lokacin. A lokacin ma akwai wani abu, kuɗin takalmi, har yanzu ma ana biyan kuɗin takalmi a kasuwa.
Na'am.
So na biya kuɗin takalmi, haka nan na daure na biya kuɗin takalmin nan kuɗi da yawa. A shekara nawa ma, zan iya ce maka kusan miliyan 5 tun a lokacin wanda kuɗi Sosai, tun ina ga 20 2013 a ina ga na buɗe shagona na farko.
A shekara nawa? Eh, shi wannan kuɗin takalmin baya cikin kuɗin haya?
Na abin nan. Baya cikin kuɗin haya. Shi kamar wanda yake shagon ne idan zai fita, sabida kafin ya shiga an karɓa. To idan zai yanzu ko ni idan zan fita daga shagon, idan wani ya ce yana so, zai biya mai haya kuɗi, sannan kuma zai biya ni kuɗin takalmina.
Shi ma.
So kamar ko shekara nawa za ka yi a shago. Sai
To kuɗin yana ninkawa ne na takalmin ko kuma dai?
Eh, ya danganta da yanzu kamar ka gani rayuwa ta yi tsada, zan iya yankewa yanzu idan a sa ne maka misali zan bar shagona na filin parking Ko da ke filin parking nawa ne, building ɗina ne na siya, alhamdulillah. Amma dai IBB, IBB shi idan a sa yanzu zan iya cewa kawai sai miliyan 10, kuma mai so ba yadda ya iya sai ya bani. Kaga a lokacin na ce maka, so ya danganta. Ana dai dubawa ne.
So, amma dai a wannan lokacin, yaya kika ji gurin fitar da wannan miliyan 5 din?
Eh, gaskiya ban ji komai ba, saboda ni duk abin da yake na business ina sa shi kawai business ne. So no matter what, gaskiya idan dai spending ne na business, ba na jin shi, saboda alhamdulillah ina da sa ran wannan kuɗin ai samu ake da su, za su dawo.
Za su dawo. Gaskiya ne.
Sosai. So ban ji wani maganar wai na biya wani kuɗin takalmi ba, as long as kawai burina nake so ya cika akan na dinga siyar da kayana. Kuma sannan idan customers sun zo sun bazama a kasuwa neman kayana, ga shagona nan ina kusa, kawai za su zo shagona ne. So daga nan ba a ƙara shafe shekara ɗaya ba, na ƙara buɗe wani ƙaramin shago wanda har yanzu ina nan, yana nan a hannuna a nan filin parking. Dan mitsitsi ne sosai. A lokacin ma gwagwarmaya irin ta mata, zan iya ce maka lokacin da aka buɗe ban je launching din ba because I'm heavily pregnant, like na kusan haihuwa. So sai dai kawai, amma saboda sabo da kuma yara da sista na, su suka je suka yi launching wurin aka buɗe. Ban je ba sai bayan na daɗe da haihuwa tukuna na je na ga yanayin yadda suke ciki.
Masha Allah. Masha
So daga nan gurin aka zo tafiya ta yi tafiya, ana ta expansion. Shi ma kanshi IBB din aka yi expanding, filin parking din aka yi expanding, muka zo muka buɗe Unity, shi ma Gwammajar aka yi expansion. Ka gane, saboda komai ka riga ka wuce abin nan. Kuma sannan wani sirri na kasuwa, ba zai yiwu a ce wai ka siyar da abu ba ka samu riba kana ƙoƙarin pulling din shi out.
Masha
A'a, shi ko da yaushe kai injecting wannan profit din a cikin business ɗinka, shine ko da yaushe zaka dinga samun ci gaba. Ba wai kawai a'a, na samu riba kaza ba, bari na je na siya wancan gidan, a'a, bari na je na siya wancan filin, a'a, bari na siya wannan motar. Ba shine business ba. A ko da yaushe a ga ci gaba a cikin business ɗinka, shine zaka gani mutane suna ganin ci gaban, gashi nan kuma yana nuna. Amma kashe business ne a ce wai ka samu riba, kullum ƙoƙarin pulling ɗinta out kake. Idan ka ga kayi pulling ɗinta out, to gaskiya ka kai matakin da ka riga ka kai matakin da yes, ya kamata kai pulling ɗinta out, watakila sai ka tafi kuma wani diversion ɗin daban. Wannan business ɗin ya kai peak, ko ma ka bar shi, ka bar wannan kuɗin, bai kamata ba, is a waste for you.
No. Masha Allah.
Sosai. So shine takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. A masu kallon mu, kun ji kaɗan daga cikin gwagwarmaya da FMK ta yi kafin ta kawo matakin da take ciki. A kin yi magana kamar branches wajen guda biyar. A ciki akwai wanda kamar mallakin ki ne daga ginin zuwa komai da komai, ko kuma har yanzu dai kina haya?
E, guda ɗaya ne kawai nake haya gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Gaskiya duka kowanne mallaki na ne, guda ɗaya ne kaɗai nake haya.
To, alhamdulillah.
Sosai.
A masu kallon mu, kun ga abin da ya sa Yes, abin da ya sa ma na miki wannan question din.
So kaga wannan yana part of nasarori. Sosai.
Like kin ga kin yi magana kin fara daga space ɗin ɗakin ki.
Sosai.
Bayan wannan kika taho garage, daga nan kika fara tahowa neman office guda ɗaya misali, har kuma Allah ya baki nasara a matsayin ki na mace kika iya mallakar gurare a wanda za a ce suna cikin area ɗin da ake kasuwanci sosai, kuma dole za a same su da kuɗi mai nauyi. Muna miki addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da riƙawa, Allah ya ƙara nasara da ɗaukaka.
Amin ya Allah, amin, amin.
So like akwai wani abu da yake damun mata wanda na san da yawa daga cikin masu kallon mu kusan suna da wannan matsalolin. Mutane da dama na son shiga business, ko in ce suna business, amma za ki ga sun fi son su ɗauki kamar sai hiring ɗin wata ko wani ya zama na kamar shi ke kula da business ɗin su. Suna daga gida a kwance, kawai dai za su riƙa operating ɗin abin a social media, amma ba ma sa so a san fuskar su a matsayin wannan business ɗin nasu ne. A ganinki menene alfanun wannan abin da kuma rashin alfanunsa a matsayinki na wadda yanzu kika jajirce ka'in da na'in gurin fitowa ki nuna cewa ke ke ce FMK, ba wai wasu ne kike amfani da su a matsayin FMK ba?
Gaskiya to ba zan ce ni akwai ma alfanu guda ɗaya ba da ke nan gurin.
Na'am.
A naka ɓoye kanka daga gida sai dai wani ya yi maka. So babu wannan alfanu, saboda shi business, abin da na yi understanding, gaskiya kamar makaranta ce. A kowane irin mataki koya kake yi, kuma kana ƙara ganewa menene matsalar da ka samu a baya, ba za ka kuskura ka ƙara samunta a gaba ba. So kamar makaranta ce, kuma sannan ƙwaƙwalwarka tana buɗewa, saboda wani lokacin matsalar da ka samu a bayan is a very little one.
Amma kuma wata babban za ta iya zuwan maka. Za ka yi recalling wannan ƙaramin matsalar da ka samu a baya, watakila ta ɗan shige da wannan babban matsalar. To yaya za ka yi tackling ɗinta? So shine ake cewa experience. So wannan experience ɗin along the line koya kake yi har ka gane, ka tabbatar da ya za ka dinga abubuwa. Yanzu kamar misali akan kaina zan yi maka. Idan ina da matsala, zan iya shafe sati ɗaya ga baki ɗaya zan kwana da matsalan nan, zan tashi da matsalan nan, zan zo da solution number one. Daga solution number one ɗin nan, saboda yana ƙwaƙwalwa ta yana ta ringing, zan ta solution number one ɗin nan, to menene implication ɗin? Okay, ai ba shine right solution for me ba, let me go for another one. Ni kadai zan iya, zan ce maka, ka san me nake cewa? Har mafarkin abin nake yi. Kuma at the end of the day zan so maka da so many solutions. Like idan na zo maka da so many solutions, ka san yaushe nake kawai zuwa da final solution? Ranar da Allah ya yi ina tashi daga bacci, kawai sai wani solution ɗin ya sako mini. Wannan solution ɗin yana faɗo mini, to shine right solution for me. Sabida na kwanta na tashi, na kwanta na tashi, har idan na kira sister ta na ce mata, "Kin san gashi," sai ta ce, "An miki wahayin ne?" Sabida kawai I believe na ta tunanin abin nan ina addu'a, na ta tunanin abin nan ina addu'a, kuma wannan solution ɗin da zai zo mini kawai lokaci ɗaya. Ka san ba wai wahayi ba ne ba, amma ka san idan ka sa abu a ranka, ka kwana da shi, ka tashi da shi, shine har kake mafarkin shi, har kake kaza, ka gane? So irin wannan abu sai ka ga na zo maka da right solution.
Masha Allah.
Like kuma duk wanda yake gefe na, alhamdulillah, zaka gani they call me a problem solver because no matter what, alhamdulillah, idan dai matsalar ka ce ka zo min da ita, ba a business ba, a komai ma, da na baka shawara za ka yi tunanin, "Ok, kuma fa haka ne, kuma fa haka ne." Akwai businesses ɗin da sun fi ƙarfin nawa, ina ba da shawara a kansu, kuma sannan mutumin idan yana da abin da ɗaukar, kasa akwai marasa ɗaukar shawara, akwai mai ɗaukar shawara.
A samu nasara.
So idan mutanen suna da ɗaukar shawara, za ka gani za su ce, "Eh, gaskiya wannan solution ɗin naki kuma fa shi ne." So za ka gani majority mutane da yawa da nake tare da su, like yes, suna so mu discussing abu har su ji menene abin nan ɗin view ɗina, saboda daga view ɗin nawa suke iya ɗaukan solution ɗin. So alhamdulillah, ba a business ba kaɗai, a komai ma.
Masha Allah.
So ina da wannan, saboda zan tsaya ne ta analyzing abun ne, ta tunanin in ma ban iya zuwa da solution ɗin ba nan take kenan. So shi duk irin wannan ban yadda da mace ta tsaya kawai, saboda idan ba ta tafi gwagwarmayar ba, yadda na ce mataki mataki, to Allah bai ba ta ilimin da za ta dinga solving problem ɗin ba. So kuma za ta yi ta idan ba ta fito ɗin ba.
Kuma in bata fito kuma ma Kuma ma kin gani ma a experience ina da na gani, idan baki fito an gurza da ke, kin makara, kin ɓacin ran wani ma'aikacin ki ko wani abu makamancin haka, so ta yaya ma za ki jajirce a business ɗin?
Sosai. Gaskiya kam.
Shine yasa da an dan samu asara ya kaɗan sai ki da suna, "Kai, ni na fara kaza, na ji ba zan iya ba, na haƙura." Sai ki ga suna ta komawa gida suna zama, business ɗin baya yiwuwa.
Gaskiya kam. Like duk wanda ya zo min mentoring, like ina mutane kaga suna kallo na ne as a mentor. Duk wanda ya zo min mentoring, sai na fara tambaya ka questions. So wannan questions ɗin zan iya tambaya su so many questions kamar 10. Daga wannan questions ɗin nake sanin menene problem ɗinsu.
Na'am.
Akwai wadda ta zo mini tana da son na mata mentoring, tana tailoring, tana waye, amma kuma ba ta da lokaci. To amma kuma sai na nuna mata wannan is not the right business for her. Ita ce take son business ɗin.
Shi baya son ta.
Shi baya son ta saboda it's not the right one, she's a busy person. Na ce mata to, amma kuma a questions ɗin da na yi mata, da ta taɓa yin furniture business da interior. Sai na ce mata, "To kin ga wannan business ɗin da kika fara a farko shine the right one for you, amma ba wai tailoring ba. Ki je kina fama da tailors, kuma ki ce ke lallai sai kin ga kaya kafin a yi delivery, sai kin tabbata an yi miki komai kafin a yi kaza," saboda irin mutanen nan ne. So sai naga ta yi sticking, sai na ce, "No, you're not here for mentoring." Na gaya mata, "Because if you're here for it, Abin da na ce miki shi zaki, kuma I'm saying the right thing for you, wanda idan kika je kika yi analyzing zaki tabbatar abin da nake gaya miki gaskiya ne.
Kuma ma in kin kalli business ɗin guda biyu, wancan yana da ɗan kamar lokaci da ba kullum ake buƙata attention ɗinka ba.
Guda biyu sosai. Lokaci sosai kuwa. Wannan kuma bai da lokacin da ba kullum ake buƙata.
Wannan kuma kin ga mostly kaya ne.
Kuma from the questions ne da na tambaye ta, shi yasa na iya ganewa. So dole zaka gani duk idan ka zo, idan mutum lallai yana so, to kamar mu mata ne, like ina cewa ni yes, na fara at young age ne. Kwakwalwanmu ya danganta. Idan ka fara abu tun daga farko, tun da ka san yadda Ubangiji ya tsara halitta, in tun daga farko, to kamar yana shiga ka ne, yana shiga ka ne. Kamar irin idan ka yi nisa, age ɗinka ya tafi, gaskiya kamar ba za a iya tankwasa ka akan ka yi kaza ka yi kaza ba, saboda tunanin ya riga ya ɗauke. Ka gane yadda zaka koyi abin ya riga ya ɗauke. To ni kamar haka nan ne understanding the behavior ɗin mu ta mata. Sai ka gani watakila mace ta riga ta saba da hutawa, kullum tana gida za ta huta, ba za ta iya fita rana ba. Kawai lokaci ɗaya sai da ta yi shekara 40 watakila ko 35, ka ce mata kawai ta zo kullum sai ta fita. Ka gane, kullum sai ta yi wahalar business. Ta riga ta saba da hutu. Ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Daga waya, duba chatting, responding waye.
Ka gane, daga waya abu ne, amma ni kamar ni ka gani abin da na gaya maka, na riga na saba ne tun daga young age. Like na riga na saba, experience ne. Yau ka wuce wannan matakin, gobe ka koma wancan. Ai duk wanda yake tare da ni cewa yake am workaholic because ni bana gajiya. Yanzu a kaga a wannan season ɗin, baccin awa 5 ya ishe ni, kuma da na tashi na ƙeƙashe, ya riga ya ishe ni. In ma aka ce ma na je na huta na kwanta din ko da rana, baccin ba zai zo ba.
Ba zai zo ba.
Because da wannan aikin, wani lokacin mai gida na cewa yake yi, "Ki kwanta mana to ki huta." In na ce mishi kaina yana ciwo, sai na ce wani na kwanta na huta, paracetamol kawai zaka bani na sha. Paracetamol kawai zaka bani na sha, ba zan iya hutu ba.
To masha Allah, kin ɗauko zancen Dan ni har na bashi suna ma ɗan aljanna.
Gaskiya kam.
Eh, na bashi suna ɗan aljanna.
Alhamdulillah.
Ranka daɗe, muna gaisuwa.
Sosai.
Akwai mata irin ki.
Gaskiya kam samun irin su, gaskiya idan za a samu irin su.
Eh, ina son miki tambaya ne akan sa yanzu ka'in da na'in.
Alhamdulillah, sosai.
Akwai mata da dama wanda suka samu dama irin taki. Wasu babban ƙalubalen su sai ki ga yanayin yadda za su haɗa auren da kasuwancin. Wasu sai suna ganin kamar mazan sun takushe su, kamar sun hana su samun damar da za su yi expanding ɗin business ɗinsu ko a gurin aiki. Kin sa akwai wadda takan samu ɗaukaka a gurin aiki, kamar za ta kai wani mataki na aiki misali.
Sosai.
Sannan akwai wadda za ki ga takan samu ɗaukaka a kasuwanci kamar ki. Ya za ki describing ɗin mijinki misali a irin damammakin da ya baki?
Gaskiya ka san a damammaki irin wannan da kuma yanayi da na understanding maza.
Na'am.
Gaskiya mu mata bai kamata a ce mun ce maza ba zai yi ba, a'a, ko mijina bai da backing, ko kuma a'a, ai ba zai supporting ina ba, baya so. Saboda ni ma along the line ɗin akwai lokaci ɗan adam, ka gane, ba za ka ce wai a'a sai an nuna maka 100% ba. Along the line akwai lokacin da zaka ga ya iya ce mini, don kamar da zan fito kasuwa, sai da ya dan nuna tangarɗan shi, tunda abu ne da ba a saba ba. Ka gane, sai da ya dan nuna tangarɗan shi. Amma saboda mu mata mun san hanyoyin da muke iya convincing maza akan abin nan. So sai ka gani da mace ta ce mini mijinta ai ba zai iya ba, bana yadda. Sabida kai akan kanka zaka iya cewa matarka yau kawai ka irin kai kawai ba za a yi abu kaza ba. Sai kaga kuma an yi shekara 3, sai ka fara tunani kamar ba ni ba, da ba wannan abin na hana ba. Ka gane me nake nufi?
Na'am.
Da ka you are very strict. To mu mata sai ka gani muna iya tankwasa maza, amma dai yanayin zamantakewan mu ne. Ka gane, za ka gyara, ka iya ka gane me namijin yake so. Idan focus ɗin shi, me yasa ka ce mini, me yasa kake ƙoƙarin ka hana ta, sai ka understanding ita macen. Ok, me reason ɗinka behind it? Watakila ko kana tunanin ko idan ta yi kuɗi za ta fi ƙarfinka. Ai a lokacin ya kamata ta fara wani extra ladabi, ta dinga nuna maka hanyar fa ba fa haka nan fa yake ba.
Ai kai ki ɗauko ma wannan magana tukunna. Ai a'a, ai shi ma babi ne mai kyau. Ina son dama miki tambaya akai misali. Kin san da yawa gaskiya akwai maza da suke
So duk irin wannan Ai babu ni a duniya ni ina da ja ni a wannan.
da wannan tunanin.
Ai babu namijin da za a ce ba za a iya tankwasa shi ba.
Eh, a'a. Ai misali ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kin san zuciya zuciya ce.
Zuciya zuciya ce kuwa.
Da kuma ƙarfi da kuma ƙarfin zuciya. Akwai macen da take tuna alkhairi. Mijinta ya supporting ɗinta sanda take gwagwarmaya, take ƙoƙarin kaiwa wata mataki. Wata kuma daga zarar ta samu wannan damar, magana ta domin Allah, sai ta riƙa jin ta fi kawai ma ba ma class ɗinsu ɗaya ba.
Ana samun irin wannan da yawa.
Eh, to ana samun irin wannan da yawa, amma kuma shi mijin ya kamata ya duba ya gane, saboda wani lokacin along the line mu mata zaka gani akwai influence. Shi namijin ya kamata ko da yaushe ya dinga saka ido akan matar shi. Da zarar ya ga za ta samu irin wannan influence ɗin, to zai iya dakatar da ita.
Lokacin da take kasuwancin. Ai ba za ta dakatu ba a lokacin.
Ko kuma a'a. Ai mutanen da suke around her su waye, ai zai gane. Ka gane? Idan mu'amala ce da wata, zai iya stopping ɗinta. Along the line fa nake ce maka. Ai a lokacin ai za ta dakatun, ba ta kai wani abu ba. Ai abu ne ai ko ina sai an yi, kowanne miji sai yayi nashi playing role
Kin san kin san MMK da kasuwanci da aikin gwamnati da karatu, wannan abu ukun yana taɓarɓata harkar zamantakewa ta rayuwa. Za ki ga akwai iyayen da akan 'yarsu ta ƙi yin makaranta saboda akwai abin da a lokacin ba shine solution ba. Kin gane?
Eh.
Misali, kuna zamantakewa ta zaman lafiya da mai gidanki har 'ya'ya sun fara shiga ciki. Sai ki ga wani abu sai ya zo kamar na passion ɗinki ko kuma wani abu da kike da dream a kai. Ko kina so ki zama shahararriyar wata 'yar kasuwa, ko kina so ki zama wadda za ta samu nasara a aikin gwamnati ko wani abu. So maybe in kin ɗan yi haƙuri da maganarsa, tunda an ce maza tunaninsa yana gaba da mata. Kin gane? So sai ki ga wasu yanzu har iyaye ma na shiga ciki, sai a goyi bayan mata, har ki ga aure ya zo yana lalacewa. Aure yana rabuwa da yawa akan irin wannan ra'ayi. Shi yasa na ce miki in dai ta fara wannan stopping din a daidai lokacin nan, saboda kamar zaka zama abokin gabanta ne.
Gaskiya ni ina da ja fa. Na ce maka ina da ja saboda ni na ce maka na yadda na riga na yi studying behavior ɗin maza. Ka gane? Kuma na yi studying behavior ɗin mu mata. So me study ɗin? Along the line kowanne ya kamata yana playing role. Ka gane?
Na'am.
Shi dole namiji fa, idan ka ga an yi kyau fa, namiji ne fa da gidan shi. Ka gane? Along the line ɗin nan da nake magana, ke da kike da ambition ɗinki, ya kamata ki san menene ambition ɗin naki, menene. Sai dai idan daman mara tarbiyya ka auro. Ka gane?
Na'am.
Amma idan mai tarbiyya ka auro, to ka riga ka san abin nan. Ba wata iyaye masu tarbiyya kuma da 'ya'ya masu tarbiyya an riga an ɗora su akan wannan. Ni tun da nake tare muke solving problems mu. Zai duba perspective ina, zan duba nashi. So along the way zaka gani mun yi. Kuma tun da nake zan ce maka ba a taɓa jin mu ba. Like kowa wani lokacin nashi zai hau kan nawa, ni kuma wani lokacin nawa zai hau kan nashi. So a haka nan zaka gani, amma dai majority behavior ɗin namiji ba ta taɓa tabbata wai a ce tun daga farkon rayuwar namiji har ƙarshen rayuwar namiji bai canza ta ba. Ka gane? So wannan zaka ga namiji zai ce ra'ayin shi ne kaza. Wallahi ka bashi shekara 3 akan ra'ayin nan nashi sai ya sauka. Me ya saukar da shi? Mace ce. Ka gane me nake nufi? So ka bincika ka ga me ya saukar da shi, mace ce.
In na fahimce ki, wani lokacin gaggawa da kamar gaggawa kawai yanzu kika kawo abu kuma yanzu nan kike da buƙatar ya amince ko me?
Eh. Eh, gaggawa eh, ai dama ai gaggawa ne, gaggawa ne yanzu kawai, to yanzu nan kake buƙata. To ai ni ban yi gaggawa ni a duka sabgata ba. Babu gaggawa ni a gabaki ɗaya rayuwata. Komai daki daki nake ɗaukan shi. Kuma komai daki ɗakin nan zaka gani, eh, menene nashi perspective ɗin, menene nawa.
Masha Allah.
Kuma ni ban taɓa ɓoyewa wani abu nawa ba. Yanzu kai da kake nan gurin, wayata ko da yaushe ni a speaker nake amsa ta gabaki ɗaya. Ka gane? Gabaki ɗaya rayuwata. So da zarar na ji ma abin da ma ba business ka kawo ba, okay, wa kake nema? Wrong number. Da ya ce ba Hajiya Farida bace ba, eh, ba lambar ta bace ba. Har canza murya nake yi na ce ba lambar ta bace ba, because ka riga ka kai matakin da babban customer ma zai iya kiran ka. Ka gane? So kuma we are free. Nan take namiji ya kira ni, duk ba wani abu ba ne ba. Ya kira ni, na sa a speaker, ban ɓoye mishi samu na ba, ban ɓoye mishi a'a wancan ne ya kira ni, kaya kaza yake so. To idan maganar business ce, mai maganar business kawai. So alhamdulillahi ni mijina komai ya yi mini. So babu wannan abun nan.
Ga kuma korafin maza, kin san duk sanda muka samu wannan damar muna dan shigar da shi.
Kuna
A maza na korafi, mata irin ku in kuka samu dama za ki ga wasu kawai za su, kamar yadda kika faɗa kika ce 600 nan taki ba kya mantawa da ita, kullum kina tunawa cewa kuɗin ki ne. So yanzu da Allah ya baki nasara kuma da taimakonsa da kuma jajircewarsa, ya yanayin mu'amala ta zamantakewa, kikan ɗauki nauyin wasu abubuwa na rayuwar gidan ko kuma har yanzu dai kawai kina kula da abin da ya shafe ki ne ko wasu abubuwa makamantan?
Ai ni tun da nake zan ce maka tun kafin na yi aure, kuɗi na bai rufe min ido ba. Like zan ce maka kuɗi na ni Kamar yanzu zan iya lissafo maka brothers ina a gidanmu, sisters ina gabaki ɗaya. Kawai idan 20,000 nake da ita, zan ɗauke shi gabaki ɗaya na bawa brother na ya solving problem ɗin shi.
Masha Allah.
Like kawai ni abuna bai rufe min ido ba. Idan dai solving abu ne za a yi. So maganar wai sai ka tsaya, wai ka tsaya tsantseni kaza gashi, to akan matsalar wani ma na yi, ballantana akan nawa. So wannan ni ba abin nan ba ne ba.
A balantana akan dan aljanna dai.
Sosai. Ai kam.
Saboda kin san har ga Allah, akwai a cikin wannan shirin ina da wani ɓangare da nake dan tabo matsalolin auratayya haka na rayuwa.
Auratayya Sosai.
Nakan ji kalubalen mata da dama akan sai in ga dan ƙaramin haƙuri da kuma ba kowace mace take iya faɗan alkhairin mai gidanta ba. Wasu zaki ga mostly duk da irin jajircewar da mazajen suke yi har su kai wani mataki, ko da yaushe sun fi gano kamar ɓangaren matsala fiye da damammaki.
Gaskiya kam.
Yau da bawan Allah nan bai baki wasu damammaki ba, duk burinki, duk menene ko menene kike so ki zama, da ba wannan magana ake ba, saboda ba a haɗa gudu da su saduwa.
Wallahi sosai kuwa.
Maybe Allah ya jarabce ki da sansa da kawai sai dai mutuwa za ku iya rabuwa.
Gaskiya.
So kin ga amma sai Allah kuma shi ma ba shi iko ya supporting ɗinki, gashi yau kin zo kin zama tauraruwa a ɓangaren business ɗin da za a iya cewa yanzu mutane da dama yanzu sun dogara da Allah, sun dogara da abin da suke samu daga gare ki.
Alhamdulillah. Sosai, alhamdulillah.
To tambaya ta gaba da nake so in miki shine, kina cikin waɗanda suke sayar da kayayyaki na zamani a ɓangaren sutura. Idan muka kalli kamar yadda kika faɗi, mostly kayanki kamar order ne direct, kuma ba a fiye samun su a wasu gurare ba.
Sosai.
A menene gundarin abin da shi wannan kamfanin na FMK yake siyarwa, a misali a duka rassunan ku, kuma wasu irin kayayyaki ne kuka fi shahara a kai wanda kin san cewa in dai a cikin Najeriya ake neman su, in dai ba a zo nan gurin ba, ba za a same su ba?
To gaskiya number one akwai lesussuka, akwai atamfofi, akwai mayafai, akwai irin materials haka, voiles duka zaka gani. Idan ka ga wannan kayan zaka ga to ba za ka same shi a wani wurin ba in ba a FMK ɗin nan ba. Zaka ga like irin, yes, ni mace ce, na san abin da mu mata muke so. Like duk sanda na shiri zaka gani akwai, zan iya ce maka jiran ma idan biki ne ma, idan har FMK za ta je, jiran kwalliyar FMK ake.
Masha Allah.
Ka gane? To a matsayin FMK mai siyar da kaya, ka gane, ana jiran shirin FMK. Me yasa FMK ba za ta nuna kayanta ba ne ba fa kuke jira? To kaga kowace mace za ta yi kwaɗayin, a'a, ya ake wannan matar kullum cikin irin wannan kwalliyar take, ya aka ba zan je na siya kayayyakinta ba?
Kayayyakinta ba.
Ka gane? Like idan na sa yanzu, kaga wannan voile ɗin ne na saka, jira na kuke yi, ba shi na fara sakawa ba, jira na kuke yi ina fitowa. To zaka ga ranar cinikin shi za a yi a shago.
Masha Allah.
Kuma ina shiga shagon kowa sai ya dinga wannan makuna da shi yana ina, as low as 35,000. Za ka ɗauka cewa wani abin 200,000, 250, tunda yanzu irin haka luxury voiles. So kuma ko da yaushe faɗa nake yi, kayan FMK luxury ne, ku kalle shi a matsayin luxury ɗin da kuke. Kawai iyaka FMK ta yi tata order, amma brand ɗinta bai kai sunan yadda za ta sa muku 200, ɗari kaza ba. Amma ta zo muku da shi little, wannan little ɗin 35,000. Tunda daga haka nan in ba na gaya maka ba, ko kai akan kanka ba za ka ɗauka cewa 35,000 yanzu nan wannan 30. To haka kayan FMK suke a ko da yaushe. Sai ka gani an kawo maka kuɗin da ƙwaƙwalwarka ba za ta taɓa iya ɗauka ba, farashi mai sauƙi, quality iya quality. Kirarin mu kenan ba. Na ce FMK duniya ce, a duniyar ma duniya ce. Ya Allahu.
Masha Allah. Masha Allah. Me yasa kika ɗauki, kin san, I don't know, na san masu kallon mu da dama sun san wannan slogan ɗin naki.
Sosai.
Mutane da dama ba su fiye fitar da wani abu da za su jajirce a kasuwanci ba, wanda duk lokacin da zaka ci karo da abunsu zai zama na cewa kamar shi zaka fara saurara kan ka ji bayani na gaba.
Kafin ka ji bayani.
Kin ɗauki salo na cewa FMK lamba one, kin ga kin yi introducing ɗin kamfanin.
Sosai.
Wannan duniya ce tana representing ɗin wani abu daban, sannan kuma ya Allahu kin haɗa da sunan Allah a ciki.
Sosai.
Wannan abu guda uku, me ya ja ra'ayinki ko kuma hankalin kika haɗa sa matsayin slogan ɗinki?
Ka san duk wannan abin slogan ɗin, ka san zan ce maka Ubangiji ne ya tsara, da ba ni wai ban taɓa tunanin wai a'a bari na sa slogan don mu dinga kaza, don mu dinga kaza.
Na'am.
Alhamdulillah, Ka gane, Ubangiji shine ya tsara wannan suna. Ka san yaya tsarin ya zo?
Ah.
Da na fara, Ubangiji shi ya pushing ɗina na fara advert da kaina. Ba tsari na bane ba, saboda da yara na ne duk suke yi. So da suke yi din, aka dan samu kafin sallah, muna tunanin sallah a an yi order sallah, babu kasuwa sosai. A da na shiga shago za a ce zai musu magana, ba ku tallata wannan ba, ku yi posting wannan, ku yi posting wannan. To irin out of bacin rai kawai sai na ce, to ku haska mini magani.
Ki gwada.
Kawai ana haska mini kayan da na tallata a lokacin, kafin within few hours kaya ya ƙare. Ina shigowa washe gari, "Wallahi mama, wannan kayan haɗa faɗa kika yi a kan shi. Kin ga yadda aka dinga turo mana, kuma da kai tallar bai da yawa. Da Allah yau yi mana wannan, shi yana da yawa, yi mana shi." Ka gane? Nan take mai yawan na ƙara yi, a'a, abu ya ƙara ƙarewa. So sai ya zamana kamar su suke pushing, saboda sai suka fara jin daɗi, muka fara jin daɗi duka.
Masha Allah.
A'a, kaya yana ta ƙarewa, ina talla da kaina. To a wurin tallan ne sai kaga idan muka yi talla na posting, zaka ji ana kai FMK duniya ce. A posting ɗaya sai kaga mun tara FMK duniya ce, duniya ce ya fi so 20 Masu rubutawa.
Masu rubutawa.
Ka gane?
So kin ga wannan suna da alaƙa da sun siya sun ji daɗi.
suna da alaƙa, Sun siya sun ji daɗi. So daga nan kurin sai kawai aka zo advert ɗin da zan ce, "Kun san me na gani a comment section? Wai FMK duniya ce. Kun yadda FMK ɗin duniya ce?" Kawai a'a, ranar da na yi wannan, to shi kuma ya Allahu a kalamai na ne. Duk kalamin da zan yi zaka gani idan ɗan abin da ko abu ne za a ɗan yi responding, zan ce, "Ya Allahu, ku tare shi. A'a, ya Allahu, wai me yasa baka gane abin da ka gane?" Duk irin wannan. So a kalamai na ne, ina yawan sa sunan Allah a ciki al'amurana, sai nake faɗa.
Kina yawan sa sunan Allah cikin al'amuranki.
So kawai da aka yi maganar FMK duniya ce, sai na ce, "Ya Allahu." So sai abin sai ya tafi. A'a, muka yi posting su kawai mutane, before you know it, in less than a week sai suna kawai ya ɗauka. Babu babba, babu mace, babu namiji, babu ƙananan yara kawai. So kaga kuwa tsarin Ubangiji ne, ba nawa bane ba.
Masha Allah. So yanzu ya kike ganin alfanun social media a cikin kasuwancinki?
Gaskiya alhamdulillah, social media ita ce FMK. Saboda kaga tun da na yi maka bayani, yau idan da Allah Ubangiji bai sako social media ba, FMK ba inda ina cikin gidan aure na ban yi kasuwa ba. To amma da Ubangiji ya yi zai fito da FMK, sai ya bullo mana da social media.
Masha Allah.
Ka gane? Da ya bullo mana da social media, so sai ya tsara min rayuwata akan zan fara kasuwa ta social media. Shine na fara da Facebook, aka zo lokaci ɗaya aka yi inventing Instagram, na fara da Instagram. Ina ga Instagram ba a yi launching ɗinta da cikakken wata ɗaya ba nake da page ɗin Instagram.
Masha Allah.
Ka gane? So duk abin da ya zo da zamani, FMK tana karɓar shi. Kuma me yake kawo haka nan? Sabida alhamdulillahi ina da zurfin karatu a addini, tahfiz muka yi, ina da haddar izu 40 kafin na yi aure.
Masha Allah.
Hadda makarantar mu ɗaya da su Naziru Sarkin Waƙa, Malam Aminu Saira, duk islamiyan mu ɗaya.
Masha Allah.
So su Malam Aminu Saira ma malami na ne. So hadda nake da ita cikakkiya, izu 40.
Masha Allah.
Ban ce na haddace Kur'ani ba, but izu 40 sai da muka yi haddasu.
Masha Allah.
Muna da hadisai iri-iri duka a kai abin nan ɗinmu.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannan ina da karatun boko. So a boko ka gani na ce maka a matakin digiri ne. So kowanne, to duk abin da zan yi ina sako ilimi a ɓangaren shi da kowane ɓangare.
Na kowane ɓangare. Da kuma wayewa da zamantakewar rayuwa.
Sosai. Da wayewa da zamantakewar rayuwa.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sosai.
To alhamdulillah. A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa da Hajiya Farida Musa Kalla, a mamallakiya ta kamfanin FMK a Clothing, wanda ake kira da FMK Duniya Ce. Mun kusan zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, amma abin da nake so in ƙara tambaye ki yanzu shine, akwai mata da yawa da suke yin irin wannan business ɗin, amma za ki ga online.
Sosai.
Saboda akwai wanda za ki ga in kuka yi posting ɗin kaya, ba ma ke kaɗai ba, haka dai da sauran kamfanonuwa, sukan ɗauki irin wannan abubuwan sannan saka a social media platform ɗinsu. Idan wani ya order, sai su ɗan ƙara 1,000, 2,000 haka a kai. Kuma akan samu matsala wani lokacin wani ya tura kuɗinsa, kuɗin ya maƙale, ya zo ya ta fama da wahala, kayan bai zo kansa ba. So ya kike gani a ɓangaren FMK misali, kin taɓa cin karo da irin wannan ƙalubalen na mutum ya siyi kaya online ya ta jira ba a kai mai ba, ko kuma yaya ku kuke yi?
Ai a wannan gaɓar zan iya ce maka hadda sabida wannan abun ake ce mana FMK duniya ce.
Mutum zai siya kaya ya ga in less than an hour an yi packaging kayan shi, an tura mishi hoto, mai delivery ya kira shi, a an kai mishi tasha. Sai ka ji a lallai na yadda FMK duniya ce. Ka gane?
Na'am.
So yanzu kowane mataki duk wanda zai siya kaya sai ka ji yayi wannan baitin, saboda kawai wannan efficiency ɗin. So kuma mu a haka nan muka ɗora, tunda abu ne na ce maka tun tale-tale.
Masha Allah.
So ka riga ka san ka ɗora wannan ga yadda za ka yi, ka ɗora wannan ga yadda za ka yi.
Masha Allah.
Sosai, alhamdulillah.
So zan baki dama, akwai ɓangarori guda uku da zaki yi magana a kansu. Shine a cikin kwastomominki waɗanda kuka daɗe kuna mu'amala, kamar yadda kika ce akwai wasu na Facebook da ba za ki taɓa mantawa da su ba.
Sosai kuwa.
Ina so ki kira sunan mutum uku wanda ta yiwu har yanzu kuna kasuwanci ko su ma suna sara kaya suna siyarwa sun shiga business ɗin.
Sosai.
Ki yaba musu kuma ki jinjina musu cewa kuna mu'amala har yanzu, kuma jajircewarsu da riƙe ki yasa kika kai matakin da kike. Kina da irin wayannan mutum uku?
Sosai kuwa, ina da su.
To bismillah, ina son ki faɗa ki yabe su a wannan lokacin.
Sosai, alhamdulillahi, ba zan taɓa mantawa da ƙawata, childhood friend ita ba, Farida Umar sunanta.
Na'am.
Sabida tare muka fara business da ita, ta siya a wurina na siya nima a lokacin. Sannan ta zo ta yi mini hanyar da ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Na'am.
Ban taɓa zuwa Indiya ba. Ƙawan nan tawa Farida Umar ita ta yi min hanyar, ta bani nambar da zan dinga siyan atamfa daga Indiya.
Na'am.
Na zo, Farida Allah ya sa mini albarka. Duk wanda ya je Indiya har a yau, idan zaka je Indiya zaka ji an ci tambaye ka, ka san Farida FMK? Farida, like sai zama musu kamar alfaharinsu ne a Delhi, Mumbai, kamar alfaharinsu ne. Duk wanda ya taba zuwa Indiya zai ba da wannan, eh, ni ma sun yi mini, kamar alfaharinsu ne ma su ce ni customers su ce a wurinsu nake siya.
Masha Allah.
Kuma har yanzu, a yanzu magana da nake maka, ban taba zuwa Indiya ba, amma Indiyawa za su zo na ba su order, su tafi su je su yi kaya su turo min da kaya, sabida kamar they believe in idan na fara siyar da kayansu kamar sun gama fitowa ne.
Masha Allah.
So wannan ƙawata ce ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Masha Allah.
Farida Umar Faruk. Sannan akwai wata Fatima Abuja. Zan ce maka ita wannan Fatima Abuja, mai gidana har misali yake da ita, ya ce ko su Fatima Abuja idan kika riƙe ba shi kenan ba.
Saboda zamanta mutuniyar arziki.
Saboda zamanta mutuniyar arziki. Za ta siyo a lokacin ban da komai guda 50, dan abin da na siyo din gabaki ɗaya zaka ga ta kwashe.
Masha Allah.
Ta siya. So zaka ga lokacin mai gidana har faɗa yake, Farida Abuja. Akwai irin su House of Fina, Nafisa Barau, zaka ga tun ina cikin gidana ita ma za ta je ta sara kaya ta zo ta siyar. Ita ma alhamdulillahi ita ma ta kai wani mataki yanzu a rayuwa, tana da shagon kanta.
Masha Allah.
Ta yi nisa, alhamdulillah.
Masha Allah.
So dukansu ina alfahari da su.
Masha Allah. To, masha Allah.
Alhamdulillah.
A muka ɗauki, kin san yanzu zan baki dama ne ki ɗan yayyabi waɗansu daga ciki wannan ɓangaren, kamar waɗanda suka yi jajirce kenan tun daga farkon tasowar ki zuwa yanzu.
Sosai.
To bayan mai gidanki akwai wasu mutane a rayuwa wanda su ma suka yi gwagwarmaya wurin kafuwar ki ke zama mutum.
Ya Allah.
Tun daga ɓangaren karatu da wasu abubuwa makamantan haka.
Ya Allah.
Su ma ina son ki ɗauko mutum uku, wa za ki bani?
Gaskiya babban wanda zan gaya maka akwai Alhaji Munzali Mazaf.
Na'am.
Saboda shi ma wannan ɗan aljanna ne. Ya Allah. Gaskiya taimakon da ya min a rayuwa yana da yawa.
Na'am.
Ka san idan ka taho a business, idan za a samu irin su cewa nake to kowa zai zama zai yi succeeding a rayuwa. Like duk wata matsala ta idan tafi ƙarfi na, tafi ƙarfin mai gidana, to wallahi Alhaji Munzali Mazaf shi yake shige mana gaba.
Na'am.
Shi zai yi da kuɗin shi, shi zai yi da ƙarfin shi, shi zai yi da duk wani abu da zaka gani. Aminin mai gidana ne, tare suka tashi da shi. To ni kuma kawai watakila, ba wai watakila ba, we assume that wannan abun shi yake gani kamar shine way ɗin da zai taimaka mana mu ma mu samu.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillahi gaskiya gaskiya samun irin shi babu shi ma. Ka gani har zan yi ƙwalla.
Allah sarki. Ya kike ji, ya taimake ki ne sosai ko kuma? Me kike tunawa da abubuwan da ya miki har kike tunanin zaki ƙwalla?
Gaskiya gaskiya zan ce maka ya taimake mu ne, taimako na gaske.
Na'am.
Taimako na gaske. I'm so emotional. Duk wani abin da ya taso namu.
Ɗan kawo mana tissue. Na'am.
Duk wani abin da ya taso namu, wallahi zai yi mana shi, zai kashe kuɗin shi, zai yi mana abin da ke nan gurin. So kullum kuma a addu'ata yana ciki. So shine kawai wanda zan ce maka.
Ganin yadda kika shiga emotional ne yasa nake da interest akan sa. Kin san abin da yasa muke fito da wannan question din shine a kamar mai da alkhairi akan alkhairi. Akwai mutanen da ake ganin su ga su dai su ne a physical, amma akwai wasu mutane kuma da suka zama musu kamar flogi.
Sosai.
Wa'annan mutanen boyayyu ne, kuma wani na gefe ma yana zagin su, yana ganin kamar ba su da wani alfanu a cikin al'umma.
Gaskiya kam sosai.
Wanda kuma maybe sanadiyyar jajircewarsa ya sa yau duk resunan nan da kika kafa suka kafu misali, kuma har yanzu ya zama na a ƙarƙashin ki aka samu ma'aikata da dama suke cin abinci. Menene abin da Alhaji Munzali yayi wanda kike tunanin har ya kai ki kika shiga so emotional?
Ai duk abin da, like, ka san shi flogi shine kamar wanda zai supporting ɗinka.
Na'am.
Zai nuna mini idan abin da yake nuna mana most, idan muna da wani abin da muka gani za a iya yi, a yi, ka gane, a samu kuɗi, he's ready. Wallahi ta dalilin shi na fara kawo kaya a container, saboda as little as am I, ka gane, a baka support ɗin da za a baka tun shekara nawa, a baka miliyan 50 ka juya, kaga ai an yi supporting ɗinka. Mutane su gani, ka samu wannan kuɗi, ka zo a lissafi ka mayar da wannan kuɗi, a zo mutum he's willing ya ƙara maka wani kuɗin, kuma ko da ta kakare bai da wai zummar wai ya gaya maka yaya kan abu yake. Sannan akwai abin da ya ƙara mini, akwai wurin da aka bamu notice mu tashi filin parking, shine shaguna na filin parking. Na riga na yi spending kuɗi kenan, na kashe like lokacin miliyan 10, shi ma da kuɗin takalmi ɗin a lokacin. Sai aka zo na tara kuɗi na, na siya wasu shaguna a wurin ginin Gandujan miliyan 100 lokacin. Aka zo sai aka ce sai dai na tashi, kuma shagon da aka bani ba wurin da nake bane ba. Haka nan bawan Allah nan shi ya cika wannan kuɗi na wannan shagon. Cikon da ya yi sai da ya cikon miliyan 80. Kuma za ka gani ba wai shi za ka gani zai taimake mu, ba wai yana tunanin a'a mu biya shi kuɗi ba ne ba. Sai sanda Allah ya muka samu faragar ka je ka biya. Ka gane? So kaga ko wannan shine plugin ka a rayuwa.
Masha Allah.
So FMK shine kawai FMK. Kuma sannan ni duk inda nake zaka gani zan samu kuɗin, hankalina yana kan na je na biya ka kuɗinka. Eh, ka yi min alheri, a idan abin nan ɗin ne zan nuna mishi. To shi ba ta ma wai a ribar da aka samu bane ba, shi kawai wannan abun sai muka zo muka yi noticing kawai yayi ne dan ya taimaka mana. Kuma success ɗinmu yake so.
Success ɗin ke yake so
Kuma alhamdulillah, kuma shine success ɗin.
Masha Allah.
Shine success ɗin, saboda gaskiya mai gidana yana da nashi rufin asirin, amma ba wai irin yadda za a ce an fitar da ruwan kuɗi haka a kan kari, a ce an fitar da kuɗi maƙudai haka nan lokaci ɗaya, ko ba tare da ya taɓa business ɗin shi ba. So wannan irin su idan za a samu a rayuwa, gaskiya an riga an gama, kowa zai zama success. Kuma ina mishi fatan alkhairi a ko da yaushe, kuma har yau yana part of addu'ata a ko da yaushe.
Masha Allah. To Allah Ubangiji ya ƙara rufa masa asiri.
Amin ya
Allah ya ƙara ba mu irin su da yawa.
Amin ya Allah.
Domin kin sa abin da aka rasa yanzu kenan. Za ki ga ba wai duk da cewa amana ta yi karanci, ana samun matsala wurin waɗanda za ka ba wa kuɗi mutum ya iya juya ya da maka da shi.
Sosai, gaskiya.
Za ki ga ana karewa da rikicin kotu da wasu abubuwa makamancin haka.
Sosai kuwa. Gaskiya kam sosai.
So amma dai samun irin su gaskiya yana ƙara fitar da mutane daga wahala ana dawowa.
Yana ƙara gaskiya kam yana gaskiya ba ma a samun ni irin su abin da nake cewa.
To bayan shi sai wane ne kuma wanda kike ganin kamar yana cikin plugin zamawar ki a MK?
Gaskiya babu. Babu.
Masha Allah.
Babu kowa.
To alhamdulillah.
Shine kuma har yau zaka gani banda yanzu alhamdulillah komai, har yau idan da zan kira shi na ce gashi da Allah kai in nawa nake nema, babu abin nan, zai tsaya kawai kaza okay, sabida ya san ba wai an abin nan ɗin kawai ko yanayin taimakon ne dai kawai is willing in zan kira ɗin. Har yau idan zan kira.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma alhamdulillah komi nawa ne yanzu lafiya kalau, shi yasa zaka ga nake ma alfaharin na ce business ina babu banki, to shine bankin.
Tunda dai kina biya, in an karɓa za a yi abin da za a yi, za a biya insha Allah, alhamdulillah.
Shi ne sosai, tunda ina biya sosai kuwa. So shi ne a lokacin ya zama mana bankin, alhamdulillah.
Masha Allah.
Sosai.
To yanzu abin da nake so in tambaye ki shine, ta yaya kike iya ware lokacin aure, misali kamar a ce kula da mai gida da kuma yadda kike kula da wannan branches ɗin naki da shi kansa, misali yanzu da kika shiga shi kansa content ɗin, lokaci kike warewa kullum kike yi ko kuma a'a kina yin na sati ɗaya ne?
Ai ni kullum a cikin content nake. Yanzu ma haka da nake zaune, ɗauke ni kai video content. Ai kawai a tafa muke kawai siyar da kaya.
Na'am.
Ni na ce muku fa na ɗora kasuwa ta a kai a duk inda nake kawai I'm ready.
Na'am.
Kuma ko yara na suna, ina yawan gaya musu, na ce da kun ga customer fa, in customer nan ya ce lallai lallai ni yake son gani, ku kira ni. Kawai iyaka customer nan ya zauna awa ɗaya highest zan yi appearing. Kaga kuma kafin na baku time ai abin da na gaya muku.
Gaskiya ne, tunda maybe kina can ko kina nan nan.
So ban da specific time da zan ce maka wai gashi a I'm free, ban da free time. Ni ko da yaushe a tafa nake da siyar da kayana, tunda wannan content yana part of siyar da kayana. So ko a ko ina ma zan iya content.
To masha Allah.
Sosai.
Alhamdulillah. To saboda yanayin lokaci za mu ƙyale ki haka, amma in Allah ya yarda za mu sake dawowa nan gaba.
Alhamdulillah. Sosai.
Amma ban sani ba ko akwai wani abu da ke so ki faɗa wa masu kallon mu as kama a ce word of advice daga FMK, menene kamar a shawara da zaki ba wa mata da maza da yara da matasa, musamman zuwa da wannan ruɗanin duniya da muke ciki na yanzu?
Insha Allah. To gaskiya alhamdulillah zan iya cewa mata duka da maza, tunda ni yanzu ba wai role model bace ba a wurin mata kaɗai, har a wurin maza. Gaskiya zama bai gamu ba. Da ina cewa mata kawai, to alhamdulillah mun zo matakin da zaka ga kowa ma kawai zama bai gamu ba, saboda yanayin Najeriya da muka tsinci kanmu, aikin gwamnati ba shine aiki ba, ko aiki kake yi tsadar rayuwa ta yi yawa. Ka yi ƙoƙari neman na kai yana daga cikin babban abin da ya kamata kowa yanzu ya bazama yana business. Idan kana aikin gwamnati ne, wannan yana daga gefe, amma business ya zama dole, saboda kuma albarkar kuɗi, ina ƙara gaya muku, yana kasuwa. So ka siya, ka juya, ka siyar, so za ka ƙara samun albarka sosai da baka taɓa tsammani ba. So ina kira daga kowa, mu iyaye mata mu play role ɗinmu. Idan abu ne da ya kamata tun yaronki yana ƙarami, kun ga muku explaining a shi business yana da experience. Ba za ka samu mutum a age ɗin shekara 40 ko shekara 50 ka ce kawai zai fara business. Ban ce ba a zama successful ba a wannan time ɗin. Idan ka fara, za ka zama successful, amma ba za ka iya rating ɗin shi da wanda ya fara tun tala-tala ba. Shine difference ɗin. Za ka zama successful, yes, amma fa da an zauna za ka ga difference ɗin. Yanzu ni da irin wannan idan za mu zauna, so za ka ga bambancin. Bambancin a ƙiri-ƙiri yake. Idan za mu zauna daga discussion kaɗai za ka ga bambancin. So wani abu ne da ya kamata mu iyaye mata ya zamana muna encouraging 'ya'yanmu tun daga ƙaramin shekaru, watakila shekara 12 ne. In ta kama, dinga nuna ma 'ya'yanki banki su yi adana kuɗi. A'a, in ta kama, in a wurin da yaro zai siyar da gullisuwa, koya mishi. In akwai a wurin da yaro zai ba almubazzaranci ba, shi wannan ka siya ka siyar ka yi saving, ok, kuɗinka ya koma kaza. Koyo ne fa. So sai ka gani yanzu ya kamata tun daga young age, ya kamata har mazan ma duk ya kamata mu fito mu supporting yaranmu suna yi. Ba wannan karatun bokon ba ne ba kaɗai. Ba karatun boko ba ne ba kaɗai za a ce. So duk wannan kana yi kana yi, baka san a irin matakin da yaronka zai tsinci kanka ba. Saboda ni kaina fa ina baku labari, wallahi na yi iloka. Ina ga ina JS1, JS2 na yi iloka lokacin ina zuwa Sheikh Bashir, ina zuwa model ma primary. Primary na yi ilokar da zaka je ka siyar. I think akwai classmates ina yan gidan Isiyaka Rabi'u. Maybe they can judge that, tare muka yi makaranta da su. Akwai iloka da zaka yi kawai da daddare nake yin ta, kuma na kulla na sa a cikin leda na siyar. To kaga tun a lokacin kenan experience ya fara shiga. Ka siyar, ka je ka siyar da abin 1,000, ka samu 1,200, ka ƙara zuwa ka je ka siyar.
Na'am.
So I was so exceptional. A ko da yaushe zaka gani ina da ɗan kuɗi na. So kuma duk wannan little little abun ne, kaga har na baka example Zan iya solving ma brothers ina ma problem da ɗan kuɗin da nake da shi. So sai ka gani har sun san cewa ma ni ce ma mai kuɗin, bari a zo a yi min magana. So me ya kawo? Duka irin siyar da irin ƙanana ƙananan abubuwan nan ne. So ina ga ya kamata a ce mun sa irin wannan abubuwan part of tarbiyyar mu duka, a yi supporting mata da maza duka, ya zamana kana yi kana saving, kana yi kana saving, ba kawai a yi ta kashe kuɗi ko a yi ta tambayar ki kuɗi ba ke a matsayin ki na uwa, ko a yi ta tambayar ka kuɗi kai a matsayin ka na uba. Kawai yaro ya tambaye ka kuɗi ya kashe. Yaron nan ya iya saving, ya iya juyawa ya siyar. Yanzu haka akwai abokin yaro na Sayyid, da iyayen sai da suka turo shi gida na yi kusan sati 2, university zai tafi, amma haka nan na zauna na yi mentoring yaron nan. Da ya tashi zai tafi, na ji daɗin yadda suka yi mishi. Na ce yaro na su shiga kasuwa, ya raka shi, ya je ya sa shi su siya jersey, saboda yaro na ni already yana siyar da jersey. Ka gane, yana siyar da abubuwa, little little abubuwa duka. Tuntuni har register page in na yi mishi, aka yi dora a Instagram, ka gane, duk irin wannan da takalmin bal duka. So za ka gani idan muna supporting, da zai tafi yaron nan fa na sa ya shiga da shi kasuwa, ya su siyo mishi little little abubuwa da zai tafi da shi university. Menene abubuwan? Ya siyo mishi irin su shades, wristwatch, ka gane. Sai ka duba ka ga environment ɗin da zaka je, da wa zaka yi mingling, me samari suke so, ka gane. Duka wannan abubuwan na sa ya siyo mishi, ya tafi da shi. Ka san last week sai da yaron nan ya kira ni, ai kayan ma duk sun kakkare.
Allahu Akbar.
Zan insha Allahu. Kuma sai na sa mishi ya karɓi contacts ɗin duka kowanne.
Sai su riƙa tura mai.
Sai su dinga tura mishi. Sai ya ce zan tura musu ma a sake turo mishi. Su faɗan da na yi mishi a wannan gabar, sai na ce ka daina bari su ƙare ƙararrab. Da ka ɗan samu kuɗi, sake musu magana su turo maka, no matter how little, saboda it's part of the business, ka gane.
Eh, baka so ba.
So kaga wannan tarbiyya ce. Idan muka ce kawai kashe musu kuɗin zami ta yi, an riga an wuce wannan. Ya kamata a ce mun dinga gane abubuwa daki-daki, muna ɗora yara. Sai ka gani yaro ya tashi ya zama wani abu, amma fa yana da history din. Yanzu shi wancan yaron, kaga ai idan ya tashi ya zama wani abu, zai bada labari tun daga university ya fara siyar da kaza, ya fara siyar da kaza, saboda a lokacin fa experience ya fara shigan mishi. So mu iyaye ya kamata mu zauna tsayin daka, business tun daga wannan ake fara shi. Alhamdulillah. So business ya zama kowa ya rungume shi. Shine kiran da zan yi wa al'umma gabaki ɗaya.
Masha Allah. To, masha Allah.
Sosai. Sai ita su kuma mata, a koda yaushe idan kin zama successful, biyayya ita ce number one a gidan aure. Duk abin da mijinki yake yi, ka gani yanzu bana wasa da biyayya, bana wasa da abin da mijina yake so. Ko ba zan iya yi ba, ka gani yanzu zan iya cewa na ba ni da lokacin da zan iya zama ne wa mijina girki, amma duk wanda ya san Farida, gidanta akwai abinci. Abinci nake yi tuntuni, tun tale-tale ina amarya. Like abinci shine hobby ɗina. So ba zan yadda ya missing wannan part ɗin ba. Like ta fara business yanzu ba ta yi min duk abubuwan daɗin da take yi mini. Ka gane? So duk irin wannan abubuwan kuma like na riga na shagwaba shi, har idan ya yi wani abun fa ya ce ba daɗi, sai ya ce, "Kai kai, gaskiya na shagwaba ka da yawa. Yanzu da wannan abun me ya same shi?" Sai ya ce, "Ai ba irin naki ba ne ba."
Eh, amma dai ba kya ganin ko yana dan son ya ga irin ke kika shiga girkin?
To ai yanzu haka maganar da nake maka, zan koma gida na shiga kitchen. Ai ba wai fully na bari ba. Yanzu haka zan yi pizza. Ina da cooks guda biyu da suke kitchen yanzu suke min aiki. Amma na bar pizza, na ce kar su yi, zan zo na yi. Na bar pancake, na ce kar su yi, zan zo na yi. Ka gane, ba wai fully ba ne ba. Kaga duk a haka, akwai abubuwan tabbas sai na yi dole.
Akwai abubuwan da dai tabbas ke kike
Amma kuma ba za ka iya komai ba. Idan ka ce dole komai za ka yi, ba zai yiwu ba. So sai ka gani menene abin nan ɗin gaba, duk zan yi understanding abubuwan da ke nan, abin da suka zama perfect sai na sakan musu. Amma fa da na tashin da zan zo nan, ba sakan musu ne ba, sai na shiga kitchen, na fito da duk abin da ake buƙata, na ajiye, na yi gathering, na ce to ga yadda za ka yi wannan, kar ka yi, idan last sun yi mistake, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. So duk sai na yi, Tunda ni na san me yake so.
Tunda ke kika san me yake so.
Kowace mace da irin yanayin girkinta, kuma ita ta san me mijinta yake so. Aka ce kowace mace da yanayin yadda take girki, wata sai ta dafa miya take tsumbula ɗanyar kazar ko. So wannan duk abubuwan sai in san Bahaushe ne. So haka girki yake, sai kaga kowanne da taste ɗin shi. So like ya riga ya saba da nawa, nawan nan shi yake so. So akwai abin da dole sai na shiga, kuma ban bari ya yi missing any gaba ko.
Komai sai na tabbata na sallame shi, ya yi missing any gaba wai gashi. Kaga peak period ɗinmu ne, I'm so busy yanzu, amma dole sai na shiga kitchen, alhamdulillah.
Masha Allah.
Sosai.
To alhamdulillah, na manta da miki tambayoyi, muna ta magana akan nasara, ban tambaye ki ƙalubale ba. A kalubalen da nake so in tambaye ki shine a wannan business din da kike yi, mostly kusan zan iya cewa a cikin mata da suke kasuwanci irin na sai da atamfofi, leshika da dai makamantan haka. Kina ɗaya daga cikin wadda kika jajirce ka'in da nayin a yanzu kike ƙoƙarin nuna cewa mata fa za su iya.
Sosai.
Wani irin ƙalubale kike fuskanta ɓangaren kamar ita kanta kasuwar, yadda kamar misali za a ce maza ne suka yi dominating ɗin kasuwar, ke kuma ga kin shigo kuma kin zo da zamani? Akwai wani ƙalubale da ke facing ko kuma?
To gaskiya ba zan ce ina facing ƙalubale ba. Sabida alhamdulillah, zan ce maka da na ma fuskanci kalubalen, manyan nake kira su waye dan manyan da nake tare da su suke gefe na. Akwai Alhaji Sani Tahir Investment, akwai El Samad. Zaka gani da na samu problem zan kira da Allah yaya irin wannan shawarar ta kama. Sannan kuma akwai Alhaji Mudassir, shi ma wani lokacin zaka gani idan yanayi ko a sa ka iya samun shin, amma dai wannan dai mutum biyun zaka ga su ko da yaushe nan take ne, they respect me a lot. Idan kira ne nan take ne, idan solving problem ne, okay, bari a yi miki kaza. Gaskiya wannan two major ones din, Alhaji El Samad, dan akwai lokacin da lokacin na fara tasowa, Alhaji El Samad shi ma ba zan taɓa manta da abin nan da muka yi da shi ba. Alhaji Sammani ya kira ni ya ce, to an ce kan mu ƙara siyan miki da kaya a kasuwa. Meeting aka kira mu. To amma ni na ga ba ni na baki jari ba. Ka gane, lokacin kenan zan fara ba su fitina. Ni na ga ba ni na baki jari ba. Saboda haka duk abin da kike so ki zo ki turo min, zan siyan miki. Ya ce meeting aka kira ni sabida ke. Na ce to in wannan magana ce, ai ba ni na baki jari ba. Kuma ni customer nake nema. Tunda a lokacin ma za ka gani ban yi ƙarfi a atamfa ba. Dole sai ka siya atamfa a wurinsa, amma a wani part of abubuwa za ka gani ina kawowa. Amma idan kana so ka haɗa, tunda atamfa ita tana da jan kuɗi sosai, sai da su dole sai ka siya a wurin wannan Alhaji Sani, na siya a wurin El Samad ɗin, haka haka na siya, na siya. Dan na samu a wurin su Mudassir shi ma na siya. So haka nan sai ya ce mini, na ce to shikenan, ba komai insha Allahu. So sai na zo na sticking ma, ban ma yi irin expanding ba ne ta neman wancan nake nema, wancan nake nema. Tunda dai su suna bani 'yan atamfofin, kuma yawanci customers abin da ka kasa a gabanka shi za su siya. Tunda ni customers ɗina ne ko ni suka sani. So abin da na tura musu, ai ba zan je na tura musu abin da ban da shi ba. Kuma abin da ba su gani ba ba za su siya ba, abin da suka gani shi za su siya. So gaskiya Alhaji Sani na siya a wurin shi, yayi backing ɗina, a turo min kaya da cikin girmamawa komai. Shi ma kuma Alhaji El Samad ɗin da ya bani wannan words of encouragement ɗin a lokacin da aka ce an yi meeting a kai, an yi meeting a kaina a daina siyar min da kaya. Nan take dai na dai shiga dai ƙalubale kam gaskiya, na zauna ne kuka, na kuka, na ce a menene kaza, sai a ce ai gwagwarmaya kenan. Tunda su ma dole za su yi, wanda suke tunanin za a yi meeting ɗin, su ma dole za su yi nasu don su protecting kasuwarsu. Kamar watakila sun ga na zo musu da sabon abu ne. Ka gane? So watakila kowa kamar kai ne yanzu zaka ga wani ka samu wani competitor. Ai kaga sai inda ƙarfin ka ya kare. So ban ɗauki competitor a matsayin wai irin abin nan ba. Yes, kamar competitor shi zai baka ma ai ƙarfin abin nan ɗin. So gaskiya ni kamar hakan ya sa ya bani ƙarfi sosai. Sai ya zama na ƙara jajircewa. Kuma a yanzu ka san akwai wani mataki da zaka ce ka wuce wannan, ka wuce wannan. Ba ni da tsoro. Sai na kawo stage ɗin da ban da tsoro. Zan iya duk abin da ke nan, duk wanda zai gaya mun magana ina da amsar da zan bashi a daidai shi. Shine. So a haka nan muke. Kuma wani na sa ma raina wani bai isa ya hana ni kasuwa ta ba. Ka gane?
Tunda kasuwa ta Allah ce.
So kasuwa ta Allah ce. So wani idan duk abin da ya same ka, kawai Ubangiji ne ya nufa da ya same ka. Amma dai wani bai isa ba. So ina da wannan abin nan belief ɗin.
Ni ban da belief in wai kawai wai na samu tangarɗa na fara tunanin a'a, wancan ne. Ka san wasu suna da wannan wancan ne. To gaskiya ban da wannan belief ina shine kawai Ubangiji Allah ne ya kaddaro min kaza, to shi yasa ya same ni akan haka nan. A'a, wani fa bai fa isa ba. Idan wani ma yana tunanin ai shi yayi min kaza, wallahi ba shi yayi min ba. Ubangiji shine kawai yayi mini duk abin da ke na. Yau idan na wayi gari ba ni da kasuwa, so Ubangiji ne ya kaddara min haka, kuma zan ɗaga hannu na yi hamdala sabida na samu. So haka kasuwa take gaskiya.
Gaskiya ne.
So sai ya zamana duk wannan abin zaka gani ka zo ka wuce stage ɗin da zaka yi kuka, ka je ma watakila kana roƙon mutum me ya faru, kaza kaza, dan Allah a yi maka haƙuri, kaza, ka gane, duk irin wannan, saboda duk abin nan wani lokacin ka samu sleepless nights ɗin.
Masha Allah.
To duk na riga na wuce wannan stage ɗin gaskiya. Ba ba ƙalubalen da bamu gani ba.
Masha Allah.
Mun gani, amma dai duk an wuce shi.
Masha Allah.
So yanzu kowane ƙalubale I'm ready for it sosai.
So gurin lokacin da ake ta gwagwarmayar kafuwa, kin taɓa cin karo da wata asara ta kuɗi ko na kaya wanda za a ci irin kamar wasu kuɗi ne da zaki jinjina kin san cewa wannan kamar jarrabawa da Allah ya miki ka ɗauka ta taimaka miki wurin ƙara jajircewa ki zama mai kika zama?
Gaskiya ban taɓa ba. Ban taɓa ba. Ka san kamar ban da zalama. Akwai wani abu guda ɗaya da za ka gani wani lokacin mu abu yana tarar da hali. Yanzu kamar irin wannan duk abubuwan da ake yi na waye, ban san ya zan kira shi ba. Irin online abu, mutum ya siya kaza a bashi kaza a bashi double, irin wannan.
Kamar a ce invest 100 million to get 150.
Investors sosai. Exactly. To ban da wannan. Ka san akwai sanda ko sister na sai ta zo ta ce mun, tun irin tala-tala lokacin ba abin nan ba, ta ce ga fa wani abu za ta yi, hana ta ne. Na dinga mata bala'i. Wallahi yarinyar nan ta je ta yi. Kaga da abin nan ya kife. Kaga bala'in da ban mata ba daga farko. Kaga abin da ne mata kuwa.
Aƙalla ta sa nawa?
Wallahi lokacin ma ba dai kamar 500,000, amma dai lokacin ai 500,000 tana da yawa. So zaka gani ni ban da zalama, ban da wai irin nan yanzu yanzu zan yi kuɗi. A'a.
Kin sa akwai su da yawa.
Wala ban da shi ne.
Wai ya za a ce wai ka saka naira dubu ɗari biyar.
Wani ba zai iya kai wani ni wani ba zai iya convincing ɗina ba, gaskiya.
Kai baka ga wanda yake abin ba, kai baka ga kaza ba, wai a ce za ka samu
Wani ba zai iya convincing ɗina ba a sa wai na ba da ruwan kuɗi na, wai a ce ko za ka yi min business za ka kawo mini. Ina, ai akwai tashin hankali. Eh, wai za ka iya wai ko kuma za ka je ka siya abu, ai abincin za a samu riba. A'a, ni wanda nake yi ai ni ma ina samun riba. Wanda nake yi ya ishe ni.
Masha Allah.
So ba ni da wannan, ina kyautata zaton shi yasa tunda kaga duk irin wancan abubuwan abu ne ya zo da zamani, sai kaga mutum ya dan yana gani yana da dan canji a hannu. So ni fita kuɗi a wurina gaskiya sai dai abin da na tabbatar da abu ne.
To me, FMK, mutane na mutane na iya samun ki a social media platform.
Alhamdulillah, Allah duk yana kare mu akan wannan.
Amma akwai wani tsari da kuke da shi ko kuma wani salo da kike bi na duk wanda zai siyi kayanki, musamman a kwastomomin da ba a ƙasar suke ba ko ba a Kano suke ba da sauransu? Yaya ake bi gurin yi muku magana, kuma ta ya kuke responding, sannan wane irin lambobi ake kira idan ana so a yi magana da ku kai tsaye in za a siyi kaya?
Gaskiya akwai lambobinmu, kowane branch mun yi wakilta mishi, kuma kowane post idan za mu yi zaka ga akwai lambobin kowane branch guda biyu.
Na'am.
Kowane branch guda biyu. So wannan numbers ɗin su ne social media reps mu.
Na'am.
Like kowanne layin FMK ne, kuma ta kowace order ta wannan layin yake fita a wannan particular branch ɗin. So za ka ga dukka kowane numbers ɗinmu ne, ba mu yadda ma staff ya zo ya yi sana'a ya siyar maka da kaya ta layin shi ba.
Na'am.
Muna da wannan policy ɗin, ko kuma ya siyar maka da kaya ya baka account number shi. Kuma sannan ina kira yanzu da social media ta yi yawa da komai. Kar ka je ka ce wai za ka siya kaya a wani kamfani mutum ya baka account number shi. To akwai scamming a ciki, an ci da kai. Wannan staff ɗin ya baka account number shi. Ba wani inda yake siyar da kaya a ce wai staff ya ba da account number ka saka. Dole ya ci da kai, ko kuma ya nemi discount ya samu wani 5,000 discount ne, matter how little, ya rage, bai biya company complete kuɗi ba. So ku kuma masu kallon mu, kamata ya duk irin wannan abubuwan ku dinga sani, ba a gaggawa. Da zarar kun gani kun ga wani kamfani An ba ku wata account number daban, sai ku nemi ba'asi. Sabida duk yawanci ni kamar ni yanzu kawai da ka ƙwalla ƙara ka ce da Allah number FMK nake nema, wa ya san FMK? Kamfani na, I'm the face behind it. Ban ɓoye kaina ba. Kowa zai ce maka, "Eh, ai na santa, me ya faru?" A'a, sai ka gani idan ma ni wani abun rashin jin daɗi aka yi a kamfani na, sai ka gani within 5 minutes an lalubo ni, an tsaya ce min da Allah kaya na siya amma na ga an bani account number wani, sai na ce turo mini da na gani. So you are entitled for na yi firing ɗinka sabida kayi abin da Kamfani baya so.
kamfani baya so.
Kuma dole cuta ce, dole akwai cuta shi yasa.
Kuma kin san ko dan saboda zirarewa kuɗi ma. Tunda mutane da dama na fama da irin wannan matsala.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yawanci zaki ga duk wani like wani serious person a business yana ƙoƙarin yadda za a yi ko dan business name ɗin nan dai a ce yayi yana dan suna mai sunan banki, mai sunan mai sunan wannan gurin da yake yi.
A ce an yi sosai. Gaskiya kam sosai.
So it's better for you ya zama na cewa kana sa kuɗi ne a wannan account din, saboda me?
Sosai kuwa.
Na farko, ita kanta gwamnati ma ta samu haraji. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya kam sosai.
Tunda duk kuɗin da ya shiga ya fara za su cire nasu.
Gaskiya price kam sai abin nan sosai.
Sannan ke mai siyarwa ki ga kuɗin ki a dunkule a guri ɗaya.
A dunkule kam gaskiya.
Kin gane? Ba wai saboda tunda babu wanda zai aiki da ke kyauta.
Gaskiya kam dole.
Dukkaninsu suna da revenue ɗinsu, kuna da tsari da sauransu.
Sosai. Sosai ka gani duk irin wannan idan duk masu kallon mu duk suka taimaka, za ka gani an kai ga wani abin da za a samu ci gaba.
Na'am. To masha Allah.
Sosai.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da FMK Duniya ce.
Ya Allahu.
Duk wanda ko kuma kafin ma na rufe, menene kamar ina son ki sa wani, ina son ki ba mutum uku kyauta sanadiyar wanda ya kwatanta abin da kike faɗa.
Abin da nake faɗa sosai.
Yes. Ina son ina son a comment section ina son su yi video su tagging ɗinki, just 30 second video.
Za su yi mana a comment section kenan ko yaya? Ai kam kyauta ma da gudu ma.
Eh, just 30 second video.
30 seconds video.
Duk wanda ya kwatanta, ki faɗa, ki gwada yi, ki ba su trial.
Okay. To, FMK duniya ce. Ya Allah.
To ina so duk wanda yake da passion akan irin kayan da kamfanin FMK suke siyarwa, sannan kuma akwai kuma in ce duk wadda ta zo, sai in ta zo siyan kaya. In ta zo siyan kaya sai ta yi a cikin gurin.
A cikin wurin a ta yi mana bidiyo ta yi tagging ɗinmu.
Sai ta je ta yi posting. Yawa, sai ta yi tagging ɗin.
Like yanzu abin nan YouTube ne naku aiko?
Yes. YouTube, Facebook, Instagram.
Muna da YouTube channel, Okay, Facebook, Instagram. To ko a ta Instagram idan yi focusing Instagram. Si mana posting, si tagging ɗinmu.
Ba damuwa, insha Allah.
Mu kuma za mu ba da wannan kyautar insha Allah.
To kun gani na kwakulo muku kyauta daga FMK.
Kawai DM sosai. DM kawai za mu tura musu, da mun gani za mu tura. Insha Allah.
To masha Allah. Masha Allah.
Sosai.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. A waɗanda suke bin ma YouTube channel To Bless Media Concept, da Facebook account mu To Bless Media Concept, da kuma Instagram account mu To Bless Media Concept. Sannan za ku iya kallon wannan shirin a Algaita TV a 17 a kan frequency 2525. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.